Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة القصص مكية وهي 88 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين ميم تلك آيات الكتاب المبين. Wannan sura da za mu shiga, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsakanin Makka da Madina aka saukar da ita. Duk surar da aka saukarwa annabi amma halin zaman gari kaza yake, to garin za a mai da. Idan annabi yana Makka ne yayi tafiya aka saukar masa da sura a daji, to sai a ce wannan sura ta Makka ce. Ko da annabi yana Madina, idan ya je Makka, yana Makka aka saukar da wata sura ko wani karatu amma a Makka, amma ya je ne tafiya, ya taso daga wajen ya je Makka, to ce wannan karatu na Madina ne don annabi na Madina. To wannan surar a hanya da ita da su suratu Yusuf da suratul Isra duka a hanya aka saukar masa tsakanin Makka da Madina. Saboda haka ne take bashi haƙuri a kawo labarin tafiyan Annabi Musa na hijirarsa daga Misra zuwa Madina don a bashi haƙuri da wannan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba sin mim. Kamar yadda muka faɗa kwanan baya, Imam Nawawi yana ce ɗaɗin nan wato dabbobin Allah masu tashi a ɗa'iratu, tun daga mala'iku har zuwa sauro har zuwa abin da ya kawo sauro, duk dai dabbobi masu tashi masu fuka-fuki. Sin as-sa'iratu, dabbobin Allah ko halittan Allah masu tafiya kowace irin tafiya. Mim almashiyatu, dabbobin Allah masu takawa. To iyakan dabbobin kenan dai, daga masu tashi da fuka-fuki, daga masu tafiya wata irin tafiya, irin tafiyan kifi ne, tafiyan maciji ne, tafiyan kwado ne. Akwai kuma masu tafiya takawa, su kuma shiyatu. Wannan kenan. Allah alamu. Da da yake ana ce da ha sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam saboda tsarkakarsa, haƙuri kuma na quddusiya saboda kusacinsa da kunhul haqqi ake kiransa da ha. Yasin kuma sunansa ne, ya sayyidan nasi, ya sayyidal khalqi, ya sayyidal alamina. Wataƙila ko shi ne aka dawo da shi nan da ha sin yasin mim Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Tilka wannan wancanenka wannan wato ishara ne zuwa ga abu manisanci koko mai girma. Waɗannan ayatul kitabi ayoyi ne na wannan littafi mai girma alƙur'ani wanda Allah ke saukarwa annabi ɗin nan. Ayoyi 88 ɗin nan to suna cikin ayoyin wannan littafi mai yin bayani, mai yin bayanin sunayen Allah da sifofin Allah da ƙudurar Allah, mai yin bayanin halitta, mai yin bayanin tarihi, mai yin bayanin halal da haram, mai yin bayanin kyakkyawan abu da mummuna, mai yin bayanin abubuwan da ake jayayya a cikinsu. Duk wannan littafi shi ke ɗaukan wannan bayani. Shi in ya faɗi magana ta ƙare, babu ba ƙara, babu wakila, babu waƙala, babu waruya, babu taraddudun. A'a, ya faɗi magana ta ƙare kenan. Sidqan wa adlan, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, duk abin da ya hukunta adalci ne. Alqur'ani kenan. Tilka ayatul kitabil mubin.
نتلو عليك من نبأ موسى.
لقوم يؤمنون.
Natlu alayka min nabai Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Ya Rasulullah, natlu alayka, za mu karanta maka min nabai Musa wa Fir'auna, za mu karanta maka wani abu na daga labarin Musa da Fir'auna, kamar yadda ka saba ji maganan mu kullum gaskiya ne, bil haqqi, da gaskiya, liqaumin yu'minuna, ga mutane masu yin imani da waɗannan labarbari da za a faɗa. Shi Alqur'ani hudan linnasi ne, ya zo ne shi yadda duk mutane gabaki ɗaya, sai dai wanda Allah bai kaddara masa shiriya ba, hudan linnasi kenan. In an komo kuma an samu wanda suka shirya din, sai ce hudan wa bushira lil mu'minina, wato shi littafi ne na shiriya, na albishir wa waɗanda suka yi imani da shi. Sai kuma ce hudan lil muttaqina, musamman masu jin tsoron Allah. Wannan littafi littafin shiryar da masu jin tsoron Allah ne. To nan kuma an ce an kawo shi ne don a yi bayani wa mutane wanda za su yi imani.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم، يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shiya'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Labarin da za mu karanta maka na Musa da Fir'auna, shi dai Fir'auna wa innahu la'alim fil ardi wa innahu laminal musrifin, wani babban mutum ne maɗaukaki a bayan ƙasa, amma wallahi yana daga cikin mabannata, girma ya lalace kenan. Inna fir'auna, shi fir'auna ɗin nan, ala fil ardi, ya samu ɗauka a bayan ƙasa, wato ƙasar Misra da Sham, waje ala ahlaha shiya'an, sai ya mai da mutanen kashi kashi, wato kowane kashi kuma shi'a ne gare shi. Ma'anan shi'a, shi'atu sun fi ashabu. Shi ashabu mutanenka, sahabbanka, mai yiwa ne kuna tafiya tare, amma zuciyarsu ba sa tare da kai. Sahibu na ɗaukan wannan, amma ban da shi'a. Shi'a kam mutum ne, mutane ne wanda suke binka duk inda ka shiga, suke bin ra'ayinka duk abin da kace, shine ma'anan shi'a. Ya fi sahibu ƙarfi. Su ba kaga munafukai sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, duk inda ya tafi suna tafiya tare, amma ba sa tare da shi, ba tare da su, tunda munafukai ne. Amma su shi'a, in an ce shi'a, to duk inda ka tafi za su raka ka, yushayyi'unaka fil hissi wal ma'ana, za su raka ka, su raka ra'ayinka, su raka dukkan umurninka, duk abin da kace shi za a yi. To Fir'auna ya kakkasa mutane kashi kashi, kuma dole ne kowane kashi yana ƙarƙashin biyayyarsa. Ibdawa su ne manya, wato danginsa. Bani Isra'ila kuma su ne masu ayyuka wanda suke ayyukan ƙarfi, saran itatuwa ne, fasa dutse ne, gini ne, kwaɓa ne, tonon rijiya, tonon shadda, dukkan aikin wahala, ƙira, to su ake sawa su bani Isra'ila, alhali ko su ne sharifai jikokin Annabi Ibrahim. To su ne ake sa su aiki duk na wahala. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, waɗansu daga cikin shi'an nasa, jama'an nasa, yakan mai da su raunanan mutane wanda ba su da ra'ayi sai abin da ya ce. Banda haka ka haifi ɗanka a zo a yanka shi kana gani baka da ikon magana, sai an raunana ka kenan. Yuzabbihu, yana yayyanka abna'ahum, ƴaƴansu bani Isra'ila din, wa yastahi nisa'ahum, kuma yana barin ƴaƴansu mata don su rayu. Innahu, shi wannan kafiri Fir'auna, kana haka yake, minal mufsidina, daga minal mufsidina, cikin masu ɓanna. Shi Fir'auna ya mai da bani Isra'ila mutane ne wanda ake raunana su, ake bautar da su, duk aikin wahala su suke yi. To ana nan wata rana sai ya yi mafarki, wai gobara ta taso daga Kudus, ta zo ta ƙona dukkan Misra, amma banda bani Isra'ila.
Sai ya damu da wannan irin mafarki cewa gobara ta taso daga Kudus, wato Sham, ta zo ta ƙona dukkan Misra, amma banda Bani Isra'ila, su ba su ƙone ba. To sai ya damu da wannan mafarki, sai ya nemi bokaye. Sai boka ya ce masa fassarar wannan mafarki, wani ɗa za a haifa cikin Bani Isra'ila, shine sanadin halakar ka kai da mulkinka da Bani da Kibɗawa. Ya ce to shikenan. Sai ya sa kowace matar Bani Isra'ila in ta yi ciki, to sai a sa masu gadi suna gadinta har lokacin da za ta aihu. In ta haifi namiji a yanka shi a take a wurin, in ko ta mata ce a bari, don saboda a samu masu bauta, mata masu yin bauta, tunda aka ce ɗan Bani Isra'ila ne zai halakar da shi ya gaji mulkinsa, ba a ce ƙyar Bani Isra'ila ba. Shine yuzabbihu abna'ahum, yake yayyanke ‘'ya'yansu maza, wa yastahi, yakan bar ‘'ya'yansu mata a haya'an masu rai. Innahu kana min mufsidina. To ana nan sai yankan yayyawa, sai suka ba shawara cewa ranka ya daɗe, idan fa an ci gaba da yin wannan, tsofin Bani Isra'ila suna mutuwa, ‘'ya'yansu ana yankawa, to su waye za su yi mana aikin ƙarfi nan gaba? Yace ya kamata a rige, shekara ɗaya a yanka, shekara ɗaya ba yanka. In an yanka bana, baɗi kar a yanka. To sai aka haifi Annabi Harun a shekarar da ba a yanka, wan Annabi Musa ɗin. To, banda wawan mahaukaci, shin ya gaskata bokan ne ko ya ƙaryata shi? Idan ya gaskata bokan ne, komi yankawansa dole sai an samu ɗan Bani Isra'ilan da ba a yanka ba ya halakar da shi. Dole in dai gaskiya ne. In ko ya ƙaryata shi, na ruwansa da yankan ‘'ya'yan mutane?
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. Ubangiji ya ce, to muna nufin yanzu za a yi canjin zamani. Nuridu an namunna, muna so mu yi alheri, alal ladina tud'ifu fil ardi, mu yi waɗannan mutanen da aka raunana a bayan ƙasa, ana kakkashe musu ƴaƴansu, ana bautar da mazansu, ana bautar da matansu, ana ɗora musu dukkan wahaloli. To muna so mu yi musu alheri ne. Wa naj'alahum a'immatan, mu mai da su ne shugabannin ƙasa wajen mulki, wajen ilimi, wajen addini. Wa naj'alahum, mu mai da su alwarisina, masu gadon mulkin Fir'auna. Wa tammat kalimatu rabbika ala bani Isra'il bima sabaru. Wa dammarna ma kana yasna'u Fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Wa awrasna القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا. To wa'annan kalimomin su ne da Ubangiji ya tabbatar da su, yake gaya mana alƙawarin da na yi wa Bani Isra'ila tun ran da za a haifi Musa, na cika wannan alƙawarin, na halakar da Fir'auna, na gadar da su mulkin Fir'auna, na gadar da su ƙasar Fir'auna. Kam taraku min jannatin wa uyun wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha fakihin wa awrasnaha qauman akharin. To, wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al-warithin wa numakkina
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Bayan mun gadar da su wannan ƙasa, wa numakkina lahum fil ardi, mu ba su dama a ƙasa, ya zama su ne masu iko, su ne masu mulki a bayan ƙasa. Wa nuriya Fir'auna, mu nuna Fir'auna wa Hamana da babban wazirinsa, wa junudahuma da sauran rundunansu duk gaba ɗaya, ma kanu yahzaruna, mu nuna musu abin da suke tsoron nan sai ya zo ya tabbata, sun halaka, ƙasa ta dawo hannun Bani Isra'ila. Wannan ayoyi su ne a lokacin da faɗa ya kaure, domin yadda Bani Isra'ila suka sha wahalar Ƙibɗawa, to haka mutanen gidan Sayyidina Ali suka sha wahala a hannun Banu Umayyata da Banu Abbas.
Yadda ake yayyanka waɗancan, ake kakkashe su, ake ɗaɗɗaure su, Kibɗa suke wa Bani Isra'ila, to haka ƴaƴan gidan Sayyidina Ali aka mai da su a kakkashe, a ɗaɗɗaure, duk wanda ya motsa a kashe, duk wanda ya motsa a ɗaure. To har aka kai shekara ta 120 aka ƙwace mulki a hannun Banu Umayyata bayan sun wata 1000 suna mulki. Da aka ƙwace mulki a hannunsu aka mayar hannun Banu Abbasi. Abin da yasa wa'ancan suke wahal da ƴaƴan gidan Sayyidina Ali, wato ƴaƴan Hassan da Husaini, zuriyarsu, lokacin mulki zaɓe ake yi. To an ce maka ga jikan Annabi ɗan Fadima ɗan Aliyu, ga jikan Abbasu ka zaɓa, wa za ka zaɓa? A jikan Annabi mana. To ba sai an gan shi ba, an kashe wani, an ɗaure wani, an ɓoye wani, ba sai ya fito a gan shi ba. Wata 1000 aka yi ba dama, kashewa ake yi, ɗaurewa ake yi. In za a yi huɗuba a masallacin Juma'a ma, sarki in ya gama huɗuba zai wa mutane sallah, sai ya zagi Aliyu da jama'a da ƴaƴansa duka, mutanen da Allah ya ba su daraja, ya ba su girma, suka zubar da darajarsu, suka zubar da martabarsu, suka zaɓi duniya. Sai ka zagi, wai sunan su miyagu, sai an zagi miyagu har wata 80. To da suka mulki ya ƙwace a hannunsu, Banu Abbas suka kakkashe su, suka ƙwace mulki a hannunsu, to sai su Banu Umayyata kenan. Wato na da misali na biyu ya kama, na farko ya kamata in yi ga jikokin Abu Sufyana, su ma Banu Umayyata ne, a su Banu Umayyata su ma dukansu kakansu ɗaya ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga kuma jikokin Annabi, wa zaka zaɓa? Jikokin Annabi. To sai aka wata 1000 ya wuce, aka ƙwace mulki a hannunsu, mulki ya koma hannun Banu Abbas. To sai ƴaƴan Sayyidina Ali suka ce, alhamdulillah, yanzu mun samu sauƙi, danginmu ne Banu Hashim yanzu suke mulki, ba Banu Umayyata ba ne. Sai abin ya dawo yanzu kuma har yanzu in an ce ga ƴaƴan Abbas, ga ƴaƴan Annabi, wa za ka zaɓa? Ai ashe bata sake zani ba kenan. Sai aka yi ta yi, aka yi ta yi har shekara 145. Shekara 145 sai aka samu wani gwarzo sunansa Muhammad Nafsu Zakiya ɗan Abdullahi Kamil, ɗan Hassan na biyu, ɗan Hassan na farko, ɗan Ali ibn Abi Talibin. Gwarzo ne da ganinsa ka san ba dama, ga kyau, ga kwarjini, ga ilimi. Suka ce alhamdulillah, Allah ya kawo mana wanda zai kwaci haƙƙinmu. Balle ma ko shi ne mahadin da Annabi yake faɗa ne, domin ya ce mahadi sunan babansa, sunansa da sunan babansa ɗaya ne. Shi wannan sunansa Muhammadu, sunan babansa Abdullahi, watakila shi ne. Shikenan sai aka shirya, mu fa lalle sai ka yi ɗamara mu goyi bayan ka kwatan mana haƙƙinmu. Sai ya yi ɗamara, sai suka kori sarkin Madina wanda gwamnatin tarayya ta naɗa daga Baghdad. So kore, sai labari ya samu Abu Jafar al-Mansur, ya ce na ji kun ƙulla tawaye har kun kori sarki na, to maza maza ku janye tawayen nan, in ba ku janye ba kun san sakamakonku. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Wannan shi ke shine sakamakon ƴan tawayen gwamnati, a kakkashe ku, a tsitsire ku, a ɗaɗɗaure ku in ba ku janye tawaye ba. Sai suka rubuta masa takarda, wannan takardar suka sa wannan kamar yadda shi ya sa aya, su ma suka sa aya, suka ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi innahu kana minal mufsidin wa nuridu an namunna 'ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al-warithin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junuudahuma minhum ma kanu yahzarun. Da ya karanta takarda, kai dai yanzu ka zama fir'aunan ƙasa, kai ne ma kakkashe mutane, kai ne ma daddaure mutane, kai to Allah da ikonsa yanzu zai mayar mana da haƙƙin mu Ahlul Baiti. Da ya rubuto takarda, shi ko Abu Ja'far ya rubuta takarda, ya ce wannan ai ba haƙƙin ku ba ne. Kai da kake cewa wai kai jikan Annabi ne, ɗan Fadima, ɗan Aliyu, to kai kake buga ƙirji da kai jikan mace ne, to ni jikan namiji ne, Abbas shine kakana. Kai ko mace kake dangantuwa da ita. Kuma in gaya maka da kake wannan haƙƙi naku ne, ai lokacin da Annabi ya bayyana ya tadda baffa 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 ƴan uwan babansa guda huɗu ya taras, biyu suka zama musulmi, biyu ba su zama musulmi ba. To biyun da suka zama musulmi ɗaya kakana ne, biyun da su zama musulmi ba ɗaya Biyu da ba su zama musulmi ba, ɗaya kakanka ne. Wajen nufin Abu Lahabin da Abu Talib, yana nufin Abbas da Hamza. Me za ka ce? Wannan ya rubuta, wannan ya rubuta, wannan maganganu marasa daɗi tsakaninsu. Ai da haƙƙinku ne, da Abubakar ma bai samu ba, balle Umaru, balle Usmanu, da haƙƙinku ne. Ba sai da manya suka kare ba, da kyar aka zaɓi baban naka ba, ana tangal tangal har abun ya wuce. Me za ka ce? Kayya kayya kayya. To maganganu marasa daɗi. Daga baya dai sai aka ɗaura yaƙi da Baghdad, aka kawo Madina. Abun ya faru tun Rajab, Sha'aban, Ramadan, aka ɗauro yaƙi, aka zo aka yaƙi Muhammad Nafsu Zaki a Madina, aka kashe shi, aka ƴaƴansa aka kama waɗansu, waɗansu tarwatse. Su Ahmad suka bi ta hanyar Misra, Libya, can suka je suka haifi Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Tsakanin fitansu da haihuwar Shehu Tijjani shekara 1000 da shekara 5. To wannan aya suka rubuta don jayayyar da ta faru tsakaninsu, yadda wa'ancan suka yi haka waɗannan ma suka yi, haka tarihi ke maimaita kansa kullum. Bismillah.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تهزني إنا رادوه إليك وجائلوه من المرسلين. Mahaifiyar Annabi Musa sai ta samu ciki, sai Allah ya so ma rufa mata asiri, cikin bai ɗaga zani ba, ko mama bai kumbura ba, masu kallo suna neman su gane ba su gane ba, har ta aihu. Da ta aihu, Allah da ikonsa, mata masu gadin ran da za ta aihu ba su zo ba, sai ta aihu. Ta san yadda ta yi ta ɓoye wannan ɗa nesa inda ba za a ji motsinsa ba. Haka dai tana kaiwa tana kawowa, abun ya dame ta, rasa inda za ta sakanta wajen wata 3 da wani abu. To sai Ubangiji ya yi mata wahayi, ya ce, na ga kina cikin damuwa, ina gaya miki, Allah ne fa ke gaya mata, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi, ki shayar da ɗanki, ba wanda ya isa yanka miki ɗanki, an ardi'ihi fa idza khifti alaihi, amma in tsoro bai barki ba, har yanzu kina cikin jin tsoro kada a kashe shi, fa alqihi fil yammi, ki jefa shi, ki bani, ma'ana ki bani ajiyarsa, ki jefa shi a cikin kogi. Wai wanda ake tsoron, jinjirin da ake tsoron kar a kashe shi ne, amma kuma a jefa shi a kogi. Banda Allah, wa zai maka wannan alkawari ka yadda? Ki sa shi a cikin akwati. Law hayna ila mika wa Musa adikri fi tabuti fa alqihi fil yammi. Ki sa shi cikin akwati, ki yi shimfiɗan auduga, ki kwantar da shi, ki rufe akwatin, ki sa shi a cikin kogin Nil. Zan dawo miki da shi, kuma albishirinki zan mai da shi manzo daga cikin manzannina. Masu balaga suka ce wannan aya ta zo da abubuwa da yawa wanda yawancin ayoyi ba su kawo ba. Akwai umurni guda biyu, akwai hani guda biyu, akwai labarai guda biyu, akwai albishir guda biyu, duk a cikin aya ɗaya. An ardi'ihi umurni ne, wa wahayna ila an ardi'ihi fa idza khifti alaihi labari, fa alqihi fil yammi, ki jefa shi a cikin ruwa, wala takhafi hani, wala tahzani hani, inna radduhu ilayki albishir, wa ja'iluhu min almursalina albishir. Kuma haka aka yi, aka je ta sa shi a cikin kogi da daddare, ta sa shi a akwati, ta tura shi a cikin kogi da daddare, bayan Allah ya mata wannan alkawari. To Zuciya dai bata bari ba, tana bugawa. Fu'adu ummi Musa fariga in kare da tubdi bihi law da arabna ala qalbi takun min mu'minin. To kogi ya ɗauki Annabi Musa da akwati. Fir'auna na shaƙatawa a gidansa da hantsi a bakin ruwa, sai ga wani akwati yana tahowa, sai ce a kawo mini akwatin can. Aka kamo akwati, da aka ɗauko aka zo aka ajiye, aka buɗe. Da aka buɗe sai aka jinjiri yana tsotson yatsarsa. Sai Fir'auna ya ji tsoro, sai Asiya ta ce, am mun gode wa Allah, mun samu ɗa, mun samu ɗa, qurratu ainin li wa laka. Yace laki lali. To kamun mu ci gaba da fassara waɗannan ayoyi tukuna, shi Alqur'ani yana karantar da wannan ne ya karantar da wannan. Shin don Allah Alqur'ani nan ya ce wa auhayna ila ummi Musa ko bai faɗa ba? An ardi'ihi, menene wahayin? An ardi'ihi fa idza khifti alayhi, ki shayar da shi. Fa idza khifti alayhi, kin ji masa tsoro, fa alqihi fil yammi, ki jefa shi a kogi. Wala ta khafi, kada ki ji tsoro, ba abin da zai same shi. Wala tahzani, karki bakin cikin ko wani abu zai same shi. A'a, albishirin ki, inna radduhu ilayki, za mu mayar miki da shi, ki shayar da abinki. Wa ja'iluhu, zan dawo da shi ma in girmama shi, in mai da shi minal mursal, daga cikin manzanni. Allah ne fa yake gaya wa wata mace daga cikin matan Bani Isra'ila siddiqiya. Kuma irin wannan ya faru. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفيك وطهرك واصطفيك على نساء العالمين. Maryamu ta miji ce ko mace ne? Wane ne ya ce an turo mala'iku ga abin da suka gaya mata? Inna Allah astafeki, Allah ya zaɓe ki, wa dahharaki, ya tsarkake ki. Inna Allah astafeki wa dahharaki, inna Allah astafeki wa dahharaki wa tsarkake ala nisa'il alamin. Sai Allah nake gaya mata wannan. Kuma akwai wani na gaba, iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin wa yukallimu an-nas fil mahdi wa kahla wa min as-salihin. Wannan duka mala'iku ne suke gaya wa uwar Annabi Isa. Akwai wani wuri, liya bari gulaman zakiya qala sanne yakun li gulamun wa kana wa lam yamsasni bashar wa lam yakun bagiya. Wannan duk tana magana da mala'ika Jibril ne. Qala kazalika qala rabbuka huwa alayya hayyin wa naj'alu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Wannan duk Jibril ke gaya wa Maryamu. Annabi ya ce har zuwa aka yi maganganu masu yawa ana gaya mata karki ji tsoro, karki yi bakin ciki, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqat alayki rutban janiya fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Duk dai wannan wahayi ake wa uwar Annabi Isa da ayoyi masu yawa. Shin waɗannan ayoyi ka an kawo su don mu karanta ne ko don mu karanta ma mu yi imani da su, mu yi ibada da su? Mu yi imani, mu sha labari, mu yi imani, mu yi ibada da su ko? To wai Allah ya ce wa idza haitu ila hawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna. Allah ce na yi wahayi wa almajiran Annabi Isa, nace ku yi imani da ni, suka ce mun yi imani da kai. To yanzu in an ce wani wahayi fa kashi biyu ne, kar a damu. Wahayi kashi biyu ne, akwai wahayi na annabawa, akwai wahayi na ilhama. Wahayin annabawa ya kare tun daga Annabi Musallallahu alaihi wasallam, ba a ƙara yin wahayin annabci tun daga annabi, ya yanke kenan na annabci ba a yi. Amma na ilhama har gaba da gobe ana yi. Annabi ya taɓa nuna Sayyidina Umar ce a cikin mutan da akwai mutan da Allah yake magana da su, su ba annabawa ne. In akwai su a cikin mutanen, Umarun nan yana daga cikin su. A same su a cikin wata al'umma, ba za a same su cikin al'umma mu ba. Saboda haka duk wanda Allah ya jarrabe shi ya sa masa gaba da waliyai, hakika wannan yayi asara. Jarraba ce daga Allah a cusa maka kin waliyan Allah. Duk abin da kafirai suke musu na ture annabcin annabawa, irinsa zaka faɗa don ka ture walittakan waliyai, don wa da kani ne. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da kin waliyai, wannan Allah ya yi masa asara, ya sa masa asara, domin ya hada gaba da shi. Man adali waliyan faqad azantu bil harbi.
Duk wanda ya gaba da waliyina, na sanar da shi akwai yaƙi. To me zaka ce? Alqur'ani ne, dole kai imani da shi. In ka ce ka imani da wani baka yarda da wani ba, kun fahimta ko kun gane? To kaga ka raba Qur'ani bi kenan, ka imani da rabi, ka zubar da rabi. Afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Al'umma mu fata bi kowace al'umma daraja. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne fiyayyun al'umma wanda ba taɓa yin irin ku ba a duniya, tunda annabin ku ba taɓa yin irinsa ba cikin annabawa. To saboda haka kun ji dai waliyai mata ma Allah yana yi musu wahayin ilhama, balle waliyai maza, balle kuma waliyai maza a cikin su a can zamanai muna je Qur'ani ce ya qulna ya zal qarnaini. Ya Zulqarnaini ba annabi ba ne, waliyi ne, amma muna ji Allah yana magana da shi, qulna ya zal qarnaini imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha husna. Wato su waliyai mutane ne wanda Allah ya zaɓe su, kuma yadda yake zaɓe shi Allah in yana yin aikinsa ba mai sa masa baki, fa'alul lima yuridu ne. Shi ke zaɓen waliyai yadda yake zaɓen annabawa. To waliyai waɗansu ma'aikata ne na Allah a cikin security, an sa su cikin ma'aikatan security Allah, ba su da uniform, saboda haka ne ba a sanin su, don a samu dukkan musulmi su samu daraja. Watakila kowane musulmi ko shi ne ba a sani ba. Dukkan kowace irin sarauta, komi girmanta, komi kankantarta, Allah ne yake naɗawa ya bayar. To idan Allah ya naɗa waɗansu, yakan ba su wani sababin da za su riƙe. Misalin in Allah ya naɗa ɗan siyasa shugaban ƙasa ko ɗan siyasa gwamna, sai ce na zaɓe ka, na naɗa ka tun tun ba a ka ba, amma yau ka tafi ka je ka nemi ƙuri'a wajen bayina, a je a murɗa duk yadda aka yi dai kai za su zaɓa, na riga na naɗa ka. Kaga ya ce ta je nemi ƙuri'a kenan. In ko mulkin gargajiya ne, ce na riga na naɗa ka tun ba a haife ka ba, kai ne zaka zama sarki a wannan karo, amma ni ka je ka shirya da king makers. Wani kuma a je a ce ka je ka nemi kaza. In sojoji na ce mun ba na ba ku wannan ƙasa, amma ku je ku ba 'yan siyasa tsoro da bindigogi, ku ce kun ƙwace ƙasa, da bindigogi za su je su ƙwace. To kowa sai Allah ya nuna masa abin da zai a nuna cewa Allah ya ba shi mulki din. To shi ma wali Allah ne ya naɗa shi. Allah bai ba shi komai ba. Allah ni ko mai zan nuna? Wayannan suna da bindigogi suna nuna, wannan suna da ƙuri'a, wannan suna da title, wannan suna da, ni ko mai zan nuna? Ce je ka, ni na naɗa ka, wanda bai yadda bai zo ya yaƙe ni. Man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Je ka, ni naɗa ka, wanda yake bai yadda bai zo ya yaƙe ni, ni da na naɗa ka ɗin. To shi yasa haɗari yake da haɗari. Kwanan baya a cikin wani abu shi DIT wani ya tambaye ni, sai aka raba kallahu wasu mutane in za su yi tuntuɓe ko za su faɗi sai ce Shehu Tijani, Sidi Abdul Qadir, Shehu da Bello. To ga Allah, mutum ba zai faɗi sunan Allah, bismillah Rahman, zai faɗi sunan wasu mutane da suka riga suka mutu, me za su amfani shi? Na ce a'a, ai ko suna da rai ba su ne za su amfani shi ba. Allah da ya naɗa su walittaka shi ne zai kawo taimako, don shi ya naɗa su. Misali yanzu mutum maloniya ne da daddare sai a lantarki sai ya ga barayi sun zo ƙofar gida sun kama masu gadi sun kukkulle, suna shirin za su balle ƙofa, ya za su yi? Maza sai ya fito da salula sai ya kira caji office, maza maza turo mini police, gidana lamba kaza layi kaza, gidana lamba kaza layi kaza, maza turo mini police, ga barayi a ƙofar gidana. Sai aka yi sa sai suka yi wulan roba, barayi suka zo faffafaf sai suka je suka ta bugun bindiga ƙofar gidan. Su yan sanda da suka buga bindigogi sai barayi suka gudu. A aƙidar mu ta musulmi, Allah ne ya kori barayin ko police? A aƙidar mu ta musulmi fa, aƙidar mu ta musulmi, wai Allah ne ya kori barayin nan ko police da bindiga? Allah ne ko? To Allah ko aka kira? A'a, wan police aka kira. Waye na da police? Waye na da police ya ba su na authority? Wai waye na police ya ba su authority? Allah ko? To ka kira ma police, Allah ya kawo taimako saboda shi ya naɗa police, sannan ka Shehu Tijjani Allah ba zai kawo taimako ba, shi ko shi ya naɗa shi.
Shi wali wani abu ne na haɗari tsakaninka da wali. Kai musulmi ka ce ka yadda kawai, in baka yadda ba kar kai zagi, kar kai suka ce Allah ba mu albarka masu albarka, kai shiru. Amma in kai suka to ka kama gaba da Allah. Duk ilimin ka sai Allah ya ƙwace ya mai da shi surutu. Kai ta ƙaryata kanka da kanka, kai malamin ne amma Allah ya ƙwace ilimin saboda kana gaba da shi. Kai ta faɗin abin da ba ilimi yake faɗa ba, kai kake faɗa a gabanci, kana gaba da Allah, kana ƙin zikirin Allah, kana ƙin sallah, kana ƙin duk abun kirki, sai kaga baka jin daɗin sa saboda kai faɗa da Allah. Sa'asrifu an ayati allati yatakabbaruna fil ardi bighayri al-haqqi wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Sai ka zama duk abin da aka ba za ka yadda ba. Wa yaraw kulla ayatin, wa yaraw sabila rushdi, in kaga hanyar shari'a sai ka ce hanyar bata ne. Wa yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhu sabila, in kaga hanyar bata sai ka ce shine hanyar shari'a. To wannan an riga an faɗa da Allah kenan. Saboda haka ai ƙoƙari don Allah abubuwan da za su jawo haɗin kanmu mu musulmi, don Allah a riƙa yin su. Duk abin da zai raba kanmu, don Allah ya ƙoƙari a bar su, mu samu dama mu haɗa kai. Amma zagin waliyai babban mugun abu ne wanda zai sa a cirewa mutum imani, ya zama mai gaba da Allah. Saboda haka ai ƙoƙari. Akwai wani littafin da aka wallafa a ƙasar nan, aka wallafa shi Raddul Azhani. In ka buɗe wannan sura zaka ga an kawo hujjojin cewa Allah yana yin wahayin ilhama a wannan littafin dai, wanda shi ne tushen abubuwan. In ka duba za ka ga Allah yana yin wahayin ilhama, har ya kawo hadisin makaho da kuturu da mai abun nan mai sango. Ya kawo dukkan hujjojin cewa Allah yana yin wahayi wa mutanen da ba annaba a Raddul Azhani. Ku duba Suratul Qasasi aya ta 7. Don Allah don Annabi ku sauwake mana. In ba dole ne ka yarda da waliyi ba, a'a, wali ba annabi ba ne balle dole ka yarda da shi. Annabi ne dole ka yarda da shi, in baka yarda da shi zaka mutu kafiri. Wali ko ba dole ne ka yarda da shi ba, a'a, in kai gaba da shi ne zaka mutu kafiri. Zaka rayu kana musulmi har ran da zaka mutu in dai kana gaba da shi. Amma ba za ka zama kafiri take don ka ki shi ba, sai dai ran da zaka mutu ne in kana gaba da shi zaka zama kafiri ran nan. Don man adali waliyan faqad azantu bil komi karatunka kuma tunda kana gaba da waliyin Allah. Wa awhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Kuma in an duba ai don Allah wani malami ne zai tashi daga Najeriya ko daga wata ƙasa zai zo Kano, malam ne zalla fa, amma sarkin Kano ya fuskar yasa a airport. Akwai malam ɗin? Sarkin Kano tun daga Abdullahi har Sunusi har na yanzu, kowanne in yi Shehu Ibrahim zai zo sai ya fita tawagarsa sun tare shi a airport. Malam ne fa, anya malam kawai. Ta abin da manya suka hanga, kai mai sai da itace kana iya hangensa? Mai sai da galan galan na fetur? Wace ƙasa ce take da malamai irin, wani gari ne yake da malamai irin na Kano a Najeriya? Wani gari ne ya ƙunshi waɗansu asararai na addini irin Kano a Najeriya? Wace fada ta ƙunshi waɗansu asararai na ilimi da wani abu na irin fadan Kano? To abin da suka hango kai ka hango shi mana. To duk mutumin da yake zagin Shehu Tijjani, yake zagin Sidi Abdulkadir, to ba mai son zaman lafiyar musulunci ba ne, ko ba mai son ƙasar nan ba ne. Domin duk abin da aka ba na ƙasar nan daga Sidi Abdulkadir sai Shehu Tijjani. Saboda haka ne ma masallaci fa aka gina a garin nan, amma aka ce masallacin Bello. Dan me? Dan Bello dan Shehu Dan Fodiyo ne, don ya yi daraja. Sannan aka yi jami'a, aka ce Jami'ar Ahmadu Bello. Dan me? Don jami'a ta yi daraja, an haɗa ta da Bello. Sannan aka yi wata jami'a aka ce Bayero. Don me? Don ta yi daraja, an haɗa ta da Bayero. Shi ne za ka kuma ce wannan duk kafurai ne, kai mu saurare kana ɗalibi a Sudan. Bismillah.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. To nan da nan fa sai mutanen Fir'auna suka tsinci wannan akwati wanda yake ƙunshi da babban mutum. Dan me?
Liyakuna lahum aduwwan wa hazan, sun tsinci abin da lalle zai zame musu abokin gaba mai rushe mulkinsu da rayuwarsu. Sun tsinci wani abin da zai ja musu baƙin ciki, wato an ce wai kaza ta tona wukan yankanta kenan. Abin da suka tsinta abin da zai musu kenan. Liyakuna aduwwan wa hazana. Inna fir'auna, sani fir'auna, wa hamana da babban mafajin fir'auna, wa junudahuma da sauran rundunansu, kanu waɗannan mutane kanu khati'in, sun zama mutane masu kuskure. Wato khata'a da akhta'a yana da bambanci, khadi'un da mukhdi'un. Shi khadi'u ya san abu kuskure ne amma yana yin sa da gangan saboda wata buƙata, shi da kiransa khadi'u da larabci. Amma mukhdi'u shi yana neman gaske ne sai ya kuskure ta, shine mukhdi'u. Haza khadi'un haza mukhti'un. Mai yin ganganci yake yi, ya san abun ba gaskiya ba ne, da gangan yake yi, yayi kuskure, to wannan shi ake kira khadi'u da larabci. Amma mukhdi'u yana neman gaskiya ne sai ya kuskure, shi ake kira mukhdi'u, akhda'a kenan, ba khadi'a ba.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. Da suka tsince shi sai matar Fir'auna ta ce, Asiyatu bintu Muzahimin, ta daga cikin manyan mata na addini na duniya gabaki ɗaya. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uwar gidansa tana ciwon ajali, Khadija, cikin azumi ya zo ya gaishe ta, ya ce Allah ya ce a gaishe ki, Allah ya gaishe ki, ce wa alaihi salam, ce to kuma ina baki albishir, ke ɗin nan ke ce uwar gidana a cikin aljanna, za an auren mini da Maryam bintu Imrana a aljanna, an auren mini da Asiyatu bintu Muzahimin da Kulsum yar uwar Annabi Musa. Sai ta ce birrafa wal bani, ala ba da zaman lafiya da yaya, sallallahu alaihi wasallam. To duk a lahira gidan annabi za su tare su waɗannan. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تتو ما دalla yau abun murna ya same ni ya same ka, abun murna ya same ni ya same ka. Sai ya ce ya same ki dai. Walaka la taqtulu, kada ku kashe shi. To masu karatu in sun zo wurin ma sai su bayyana maganar a cikin wannan karatun. Qurratu aini li wa laka la, wannan jin daɗi ne, murna ne gare ni, a gare ka ba haka ba. Qurratu aini li wa laka la taqtuluhu, sai ce qurratu aini li wa laka la, kamun taqtuluhu ya zo. Qurratu aini li wa laka la taqtuluhu, farin ciki na ne nawa da naka, kar a kashe shi. A sai an yamfana, muna fatan wannan jinjiri zai amfane mu, aw nattakhizahu waladan, tunda yake ba mu da ɗa namiji, shine zai zame mana ɗan sarki ɗa namiji. Fir'auna da ya ta mata, ita ma tana da kuturta. Da aka yi sa'a sai da ta ga Annabi Musa, da yake Annabi Musa Allah ya sa masa farin jini, kowa ya gan shi sai yana son sa. Sai ta ga yana lasan yawunsa da yatsa, sai ta sa yatsarta, sai ta shafa a jikinta, sai baras ya warke. Ita yar Fir'auna. Ka je mutum Allah ne yana son da amma bai samu ba, sai ya ta mutum ya samu, ita ma kuturwa. Fir'auna ƙarya yake yi, shi ba kowa ba ne, kahuri ne kawai mai ɓanna. A sai an yanfana a wata kaza waladan wa hum la yash'uruna, ba su san abin da yake gaban su ɗin nan ba, ba sani ba, ta inda sani ba Allah ya biyo musu.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا عليها
على قلبها، ربطنا على قلبها.
لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Wa Asbaha fu'adu ummi Musa farigha in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. To da wannan jinjiri ya tafi ya shiga ruwa, Allah dai mai gaskiya ya riga ya mata alkawari, kuma ta tabbata alkawarin Allah gaskiya ne, litalama anna wa'dallahi haqqun. Amma duk da haka zuciyarta dok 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 dok, bai kwanta ba, hankali bai kwanta ba, ba komi, ta mance da komi, zuciyar ba komi sai tunanin ɗan nan nata fariga. In wato ba abin da ya dame ta yau sai maganar ɗan nan, yaya aka yi, yaya aka yi. To sai ta tura yarinyarta ita Maryam ɗin ta je ta yawo a gari ta ji ko an tsinci wannan akwati ko yaya ne. Sai ko aka samu ai an tsinci akwati ma a gidan Fir'auna gaba ɗaya. To sai tsoro ya ƙaru. In kadat latubdi bihi, shikenan ana neman yaya za a yi maganan kashe yaro dai an riga an kwantar da hankalin Fir'auna ba zai kashe shi ba. An bi ta duk hanyoyi, ita Asiya ta kwantar da hankalinsa yadda ba zai kashe. Yanzu ana so ne a samu matar da za ta shayar da shi. Aka yi ta kawo mata, Annabi Musa ya yi karɓan kowace mace, baya tsotson kowa, baya son, Allah ya hana shi ya sha maman wata mushrika balle ta ɓata masa ɗabi'a, domin shayarwa yana gyara ɗabi'a, yana ɓata ɗabi'a. Yaro in ya sha maman matar kirki zai samu ɗabi'ar kirki, yaro in ya sha maman matar banza zai yi ɗabi'ar banza. Kaga ɗan Annabi Nuhu da yake ya sha maman banza, kaga ya shirya da babansa ne? Ai bai shirya da shi ba, saboda ya sha maman banza na matar Annabi Nuhu ɗin nan. Har ma Allah yana gaya innahu laysa min ahlik, saboda shan maman banza, mugun mama. To duk matar da aka kawo yaki, duk matar da aka kawo yaki. To ita ko wannan yarinya an sa sai dama ta yawon gangane, amma kar ta nuna tana da wani labari. Sai ta zo ta ce, kamar yadda zai zo gaba, ina so in muku nasiha, mu ma a gidanmu akwai wata mace wanda ɗanta ya mutu, ko zan kawo ta ne a jarraba ita ma? Ina muku nasiha, ita ma ko zan kawo ta a jarraba? Aka ce to a kawo ta. To da kawo ta, sai Annabi Musa ya karɓa, kamar yadda zai zo nan gaba. In kadat latubdi bihi, saura kaɗan uwar Annabi Isa ta ce, uwar Annabi Musa ta ce, ai dama ɗana ne. To in ko ta ce ɗanta ne, yankawa za a yi. Saura kaɗan ta wala, in ji Allah. Laula an rabatna ala qalbiha, ba don na ɗaura zuciyarta na hana ta faɗa ba, tuni da ta faɗa. Dan me? Litakuna minal mu'minin, don ta zama ta yi imani da alkawarin da na yi mata, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وقالت, uwar Annabi Musa sai ta gaya wa ‘yar uwar Annabi Musa Maryam, qussihi, ki bi mana labarin wannan ɗa, ki bi mana, qassa alaihi, bibiyan abu shine qasas, ki bi mana labarin wannan ɗa. Wa qala ukhti qussi fa basurat bihi, tana yawo ko har ta gano ma inda ɗan yake, ta gan shi an junubin, amma tana ganin sa da wutsiyar ido, kar a ce dama ta san maganar. Tana duban wani wuri tana kallon sa, tana duban wani wuri tana kallon sa. Wa hum la yash'uruna, ba san ƴar uwarsa ce ba.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. Tana kallon sa. Aw harramna alayhi al-maradi'a min qablu, Ubangiji ce na riga na haramta masa shan maman kowace mace tuntuni, duk matar da aka kawo ba zai karɓa ba, duk matar da aka kawo ba zai karɓa ba. To sai ta ce, ta gaya musu, hal adullukum, ko za ku yadda in gwada muku, in haɗa ku da ala ahli baitin, mutanen wani gida, yakfulunahu lakum, wanda za su reni wannan ɗa, wa hum lahu nasihuna, za su yi masa nasiha wajen renon ɗan. To sai aka ce to je a kawo. Sai aka je aka ɗauko uwar Annabi Musa. Daga ɗauko ta da miƙa mata mama, nan da nan Dama ɗan yana hannun Asiya yana kuka. To sai daga miƙa mata sai ta ɗauka maza maza tana sha, yana sha, yana sha. Sai suka ce, "A ya aka yi yaƙi shan maman kowace mace cikin mata masu yawan nan, ke ya karɓi naki?" Sai ce, "Ai ni wata mace ce mai ƙamshi ma, yara suna jin ƙamshin mamana, suna jin ƙamshin jikina, ban taɓa samun yaro ko yarinya wanda ke ƙina ba, saboda haka ake kawo mini renon yara. Ina da ƙamshin mama, ina da ƙamshin jiki, saboda haka yara suke so na." حرمنا للمرأة من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. Kuma za su yi masa nasiha.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. Nan da nan sai na maida Musa wajen ma'aifiyarsa, na maida Musa wajen ma'aifiyarsa. Na ɗin nan na nunul azamati ne, muka maida shi wajen uwarsa. Kai ta ƙarra ainuha, domin ta ji daɗi, hankalinta ya kwanta, wala ta hazana, ta fitar da baƙin ciki a zuciyarta. Masu yankan ƴaƴan mutanen su ne suka bata wannan ɗa, suka yi mata alkawari kullum za su bata dinari dinari. Sai suka ce to ta zauna a gidan ta reni ɗan. Ta ce wallahi ina da miji, ina da yara, ina da miji, ina da yara, da za ku yadda in tafi da shi, duk abin da kuka ce ai masa, ai masa a can, amma ba zan iya zama a nan gidan fada ba, ina da miji, ina da yara, wa zai kula min da mijina da yara na in na zauna a gidanku? Sai aka ce to an yadda ta tafi da shi gidan nata, amma ta kula da shi, kullum za a ba ta dinari dinari.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن. Mun mai da shi wajen uwarsa don hankalinta ya kwanta, ta natsu, ba baƙin ciki, ba tsoro, daga fada ne aka bata wannan ɗa. Wali ta'alama, don kuma ta san anna wa'dallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Dama da ta haife shi aka ce mata, fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. Alƙawarin Allah ya cika, li ta'lama anna wa'dallahi haqq walakinna aktharahum, amma yawancin mutane ko kuma dukkan mutane, la ya'lamuna, ba san an yi wannan alƙawari da ita tsakaninta da Allah ya yi mata wahayi ya gaya mata ba, ba san haka ba. Falamma balaga ashuddahu wastawa ataynahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. To yana nan ya girma, da reno ya ƙare, ba faɗi iyakan renon ba ne, ko shekara nawa ne ba faɗi iyaka ba. Sai aka mai da shi gidan mai gida, wai Fir'auna shine mai gidan. Ya koma yana zaune a gida, amma yana jin tsoro, yana jin tsoro, wato tsoro Musa yake bashi. Saboda haka ya wata rana da ya ji tsoro ce wannan yaro a kashe shi yafi. Sai Asiya ta ce, ranka ya daɗe, wannan yaro me ya sani ne ke baka tsoro? Wa ba abin da bai sani ba. Shi ne sai aka ce to yanzu a zuba masa kuɗi a cikin ɗaya ƙaramin, a zuba masa kuɗi a ƙaramin kwano, a zuba masa wuta a ƙaramin kwano, mu ga mene zai ɗauka, dabino a ƙaramin kwano da wuta a ƙaramin kwano, me zai ɗauka in bai san komai ba. Sai aka miƙa masa dabino a kwano da wuta, garwashin wuta a kwano. To shikenan sai maza maza sai aka yi masa wahayi kar ya ɗauki dabinon, ya ɗauki garwashin wutan. Sai ya ɗauki garwashin wuta, bai ƙona shi ba, da ya sa a baki sai ya ɗan ƙona harshensa kaɗan, saboda haka yake da ɗan guragu haka. Nan kuma saboda ikon Allah, babu harshen da ya yi magana da Allah kamar harshen Annabi Musa. Saboda haka dole ne a ɗan ladabtar da shi don kar ya yi kama da harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu mutumin da ya samu horewa da ɗaukaka da wani abu a duniya a cikin annabawa kamar Annabi Sulaimanu. Amma sai aka ladabtar da sunansa, ba ce masa Salmanu ba, sai aka ce Sulaimanu, ƙaramin Salmanu, don kada ya yi kusaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ladabtar da sunansa, ba ce Salmanu ba, sai ce Sulaimanu, ƙaramin Salmanu kenan. Shi ko wannan mai yawan magana da Allah aka ladabtar da harshensa don dai kare martaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Su kuma ba na ƙasa ne gare su ba, ya zama kayan ado, ado ne ma gare su.
Faradna ila ummi kai ta walamma balaga ashuddahu, yayin da ya gama girmansa, ashuddahu wastawi, yayin da ya girma ya kai matuƙa, wato ya bulugul ashuddi yana somawa tun daga shekara 18 har zuwa shekara 31. To nan duka ana ce balaga ashuddahu. To in ya kai 40 sai a ce wastawi. To da ya ga shekara 30 a nan a Misra, ya je Madiyana ya shekara 10, in an haɗa 10 da 30 ya zama 40. To balaga shuddahu wastawi kenan. Amma na Yusuf da yake lokacin da Allah ke ba mu labarinsa bai kai shekara 40 ba, walamma balaga shuddahu ataynahu ya ce, duba shekarun su kai 40 ba aka bashi annabci shi Annabi Yusuf. Saboda haka ba a sa wastawi ba, dun bai kai 40 ba. Balaga shuddahu ya isa shekarun aika, amma bai kai 40 ba. Yana daga cikin mutanen da su kai shekara 40 ba suka karɓi aikan Allah.
Lokaci ya kore, amma duk da haka Ibrahim Muhammad daga Polytechnic ya aiko da zakka na naira 2,500.
Ya saka da
Ina fata masa addu'a, Allah ya sa mu dace.
Ya saka da Allah ya karɓa masa.
Amin.
Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu. Allah ya kiyaye mana musuluncin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya sa mu musulmi mu haɗa kanmu mu fahimci juna mu zauna lafiya. Allah ya sa mu da abokan zaman waɗanda musulmi mu fahimci juna mu zauna lafiya. Allah ya saukar da alheri a Najeriya. Allah ya kiyaye dukkan bala'o'i a Najeriya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya karya duk ƙarfin da yake so ya karya musulunci. Allah ya karya ƙarfin da yake nema ya karya musulunci. Allah ya taimaki ƙarfin da yake so ya taimaki musulunci. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa musulmi zauna lafiya a ko ina a duniya. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu. Allah ya mana gafara. Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu. Allah ya saka shi wannan mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'a wurin Allah biya bukatunsu. Wanda suke so Allah ya ba su, wanda suke so Allah ya kiyaye su. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.